Amma yanzu dole abu ya sauya fi sabilillahi, yanda muke tarbiyyar 'ya'yanmu dole ya sauya. A da sanda mu muka tashi, zaka ga gida kawai, wannan gidan kila 'yan boko ne, wannan masu sana'a ne, kila teloli ne, wannan ka kuma kowa Kuma kowa yana rayuwar shi lafiya.
Teloli, wannan jima ne.
Wannan 'yan boko ne kawai, boko kawai su suka sa a gaba, ba noma, ba sana'a, ba komai. Wannan kuma sana'a suka sa a gaba.
Sosai kuwa.
To amma yanzu fi dole sai an haɗa da karatun da kuma sana'a. Kaga da skills.
Karatun ba zai yi shi kaɗai ba.
Iye, ga bayani zan yi kujiya, 'yan ƙasar Zazzau Zaria, birni da ado da kwalliya, kogin ilimi da tarbiya. Waƙar su na zo Zambiya, na zo yaba wata ƙungiya, wannan da ake mainkiya. Ƙasar Zazzau jiya da yau, ita ce yau zama tambura, ƙungiya ce ta fata.
Assalamu alaikum masu kallo da saurari, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku a kowane lokaci na taurarin ƙasar Zazzau, wanda dai yau ma cikin hukuncin Allah mun tsinto muku ɗaya daga cikin taurarinmu a ƙasar Zazzau, wanda malamin makaranta ne, ba wai a Najeriya ba, har a wasu ƙasashe ma yana koyarwa, wanda yanzu haka ma dai ina jin ba wai a Najeriya yake koyarwa ba. Kada in cika ku da magana, Dakta, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Salihu Lukman.
Alhamdulillah. Dakta, ko za mu samu takaitaccen tarihin rayuwanka?
A taƙaice, an haife ni a Kafanchan, amma mahaifina ɗan Zaria ne. A lokacin yana alƙali, Alƙali Yusuf Lukman, yana alƙalanci a can a Kafanchan. So a can ya haife ni. Daga baya muka dawo Zaria wajejen ƙarshen 84. So daga nan na fara muka dawo na fara primary a 85 nan gaban gidanmu Rimin Tsiwa. Can ana ce mai Rimin LEA Rimin Tsiwa.
Wajen gidan Sani Rimin Tsiwa nan dai gaban gidan.
Eh, nan gaba gaban gidanmu. Daga 85 zuwa 91 na gama. Nan kuma na shiga Government Day da ake kira Government Day Secondary School.
Can ƙofan Kiba kenan.
Can ƙofan Kiba, eh. So nan kuma na gama a 97. To ina gamawa a lokacin na yi JAMB a 98. Daga nan kuma na shiga jami'a a 99. Na samu admission a Water Resources and Environmental Engineering. So daga nan na fara daga A nan Ahmadu Bello University.
Wace makaranta? ABU Zaria.
ABU Zaria kenan. So daga nan na fara 99 zuwa 2004 na kammala. So na kammala, na tafi service 2005 a Nasarawa.
Nasarawa State.
A Nasarawa State, Wamba Local Government. Na gama 2006. To cikin ikon Allah, ina cikin service ɗin September sai za a ɗauki ma'aikata a nan ABU. To ɗaya daga cikin mentors ɗina, Professor Abubakar Ismail, a lokacin ya sanar da ni cewa za a ɗauki ma'aikata, in zo in apply. So na zo na yi applying, aka yi shortlisting ɗina, ina service a lokacin, muka yi interview, kuma na ci sa'a.
Ka samu kuma aikin.
Na samu a lokacin. Amma ba zai yiwu in resuming ba, assuming duty ba, dole sai na gama.
Sai ka gama service.
So ina gama service 1st February 2006, na zo department ce ga na dawo. 17 February na fara aiki da Ahmadu Bello University as assistant lecturer. Kuma na fara masters ɗina a lokacin. So na fara, na gama masters ɗina September 2009. Ina kammalawa kuma dama a lokacin ina sha'awan fita ƙasan waje. Lokacin akwai ɗaya daga cikin mentors ɗina, Professor Nuhu Mu'az Dalhat. Ɗan uwana ne kuma a nan ya gama shi ma, ya gama da 2000. So yana can ya yi masters ɗin shi ma, yana kan PhD. So a lokacin nuna mai sha'awa na, ya yi guiding ɗina har na apply for PhD a nan King Fahd University of Petroleum and Minerals, Saudi Arabia. So cikin ikon Allah na samu.
Ka tafi can.
Na tafi can. Na tafi 2010, September 2010 na fara PhD na a can. Na tafi kuma cikin ikon Allah na kammala PhD na a shekara 3, na gama November 2013. Ina kammalawa kuma cikin wani ikon Allah sai suka bani aiki a can.
A can ƙasar.
A can ƙasan, a nan inda na gama a KFUPM ne.
University inda ka gama,
Lokacin suna da wata affiliated college at Hafr Al-Batin. So can suka tura ni domin in establishing sabon department na civil engineering.
So ni ne aka fara ɗauka as assistant professor a can.
A can.
2014. Na fara aiki da su January 2014 as assistant professor of civil engineering. So a lokacin tun da ni kaɗai ne, dole zan ɗiba ma'aikata haka da civil engineering ɗin aka zo kuma da chemical, kuma muna ƙarƙashin mechanical ne a lokacin. Cikin ikon Allah shekara ɗaya sai kuma aka bani mai heading department ɗin.
Ka zama head of department.
Yeah, na mechanical, civil da chemical. Department uku a waje guda. Kuma ina supervising two other associate degree programs, wato kamar diploma kenan. Mechanical engineering technology da kuma non-destructive evaluation, NDE. So kaga programs guda biyar kenan duka a ƙarƙashi Duka a ƙarƙashi na.
Duka a ƙarƙashin.
So haka muka ci gaba har kusan shekara zuwa 2017 da na ga cewa ya dace na dawo.
Ka dawo gida.
Na dawo gida tunda ni dama lecturer ne a Ahmadu Bello University in Department of Water Resources and Environmental Engineering. So a lokacin ne resigning aiki na, ina heading duk waɗannan departments.
Kana heading waɗancan department amma duka ka ajiye.
Ina ajiye.
Saboda sha'awan da ka dawo gida.
Saboda sha'awan in dawo gida. So VC a lokacin da can bai so ba, ya so ya bani leave of absence in dawo dai shekara ɗaya nake. So ina dawowa kuma gida, ikon Allah sai wata abu ta faru, yajin aiki na ASUU.
To fa. Zama ba zai yiwu a gida ba kenan.
14 August. Gaskiya kuma wannan yajin aiki shi ya tsayar da ni 2013 da na gama PhD ɗina. Ban so na Ban so na zauna ba a can.
Ba dawo ba.
Amma saboda yajin aikin an tsare mana albashi, daga ka dole in ɗan nemi Mafita.
Mafita.
So yanzu ina ganin tun 2013 zuwa 2017 ba a yi yajin aiki ba, ina ganin abu ya lafa, bara ina durowa kuma sai kuma yajin aiki.
Sai ya dawo.
Wallahi dai a lokacin kuma na na ga ba zan kasa zama ba.
Sai ka ga ba za ka iya zama ba. Tunda ka riga dama an saba da can.
Sosai sosai. So sai na ƙara tuntuɓar shi HOD mu na can, ya nemi vice, shi VC mu ya approving, na koma December 2017. Daga nan shi ma da na koma 2018 August suka ƙara bani shugabancin na civil engineering and chemical engineering. A lokacin an raba mu da mechanical.
An cire department ɗaya.
An cire Mechanical, an cire ɗaya. Su kuma associate degree programs na su ma an mai da su college daban. So ne heading civil da mechanical da chemical har zuwa 2020. To daga nan kuma sai muka ɗauki wanda yake ɗan ƙasa. So muka ɗauke shi bayan ya ɗan samu horaswa na ɗan wata kamar shekara, sai aka ba shi. Kuma sai na koma gefe na zama yanzu ni kawai dai lecturer ne.
Yanzu dai kana can kawai a lecturer ne.
Eh, yanzu lecturer ne a can.
Har yanzu kana can kenan.
Har yanzu ina can.
Ok, baka dawo Najeriya ba tukunna.
Eh to, ban dawo Najeriya ba, amma kuma duk da haka ina da link da sunan department ɗin, saboda har yanzu ina kan leave of absence daga nan Ahmadu Bello University. So kuma ko a hakan ina ɗan wasu abubuwa na taimaka musu, kamar yanzu ina supervising postgraduate students. Ko yanzu akwai wani master students na zuwa na ɗin nan da zan je mu je lab mu karan duba report ɗin shi da sauransu. So bayan nan kuma da dai wasu abubuwa na ɗan taimako da nake ganin zai alfane su, kamar yanzu na buɗe musu e-library a Telegram, akwai na read dissertations and thesis da na sa over 2000 titles from world renowned universities wanda kowa zai iya accessing. Actually they are kamar daga library na ne, amma sai na making it public.
Shikenan.
So da kuma wani e-library na kira shi mobile library, shi kuma akwai over 50,000 titles shi ma, wanda daga kowanne engineering ne, sciences ne, da Duka littattafai ne, kuma mutum kawai kana shiga ta Telegram za ka yi ke downloading a table of content.
Duka dai.
So har yanzu ina nan dai tare da Sosai, Sosai sosai.
Har yanzu dai kana gida, baka bar gida duk gaba ɗaya ba. Malam, kaman irin waɗannan ƙasashen dama sukan ɗauki wani foreigners kaman baƙo su ba shi HOD a makaranta haka?
Gaskiya ba su cika ba, ba su cika yi ba. Ba su cika yi ba saboda akwai su da son dole sai 'yan ƙasa ne za a ba su irin waɗannan madafun ikon. So 'yan gurare kaɗan ne za ka iya samun wanda za ka ga wanda ba 'yan ƙasa ba ne an ba su kamar suna heading departments gaskiya. Da a lokacin bayan mu nan a University of Hafr, daga KPPN zan koma University of Hafr Batin. So lokacin ni ina heading mechanical, civil da chemical, da kuma wani shi kuma ɗan Gumel, shi kuma yana heading computer science. So da kuma wani abokina daga baya shi ma A Jubail, shi ma yana heading civil engineering, Dr. Mu'az Abdullahi, Muhammad Mu'az Abdullahi. So za ga dai gaskiya da wuya, da wuya.
Idan na fahimce ka, dakta, kamar gogewa ne suke gani yakan sa su ba mutum.
Yana ɗaya daga, sosai sosai, yana ɗaya daga cikin wannan, saboda can kaga komi abu ne wanda yake based on, kamar in ce, cancanta, kan cancanta ne.
Su cancanta kawai suke dubawa, Ba wai wani ɗan uwana ba ne ko ɗan gidanmu ko na aboki na tare muka yi makaranta.
Idan ka cancanta, za a baka. Ba Shi yasa ko aikin ma cancanta ne. Su suna da ƙa'idoji wajen ba da ayyuka. Kaga duk da riƙe wa'annan abubuwan da ne, akwai wa'anda na taimaka ma a ce 'yan Zaria na enhancing ɗin samun aikinsa a can ɗin, amma ba wai kawai da su ɗin kansu, saboda ƙa'idojin da suke da shi na wajen ɗaukan aiki yana da tsauri, sai mutum jami'an da ya PhD haka ya kai top 500 universities globally A duniya.
a duniya.
To kaga kuwa a lokacin ba babu ɗan jami'an Najeriya da take cikin wannan ranking.
500 ɗin.
Babu kwata-kwata. So sai dai wanda 'yan Najeriya amma suka samu fita UK, North America ko kuma can su Saudiya din suka yi karatu, to su ne za mu duba mu ga, okay, kana da abin da muke da buƙata, to kai apply. To in kai mu kuma can duk wani abu da za mu iya ƙoƙarin ganin cewa dai ka samu nasarar samu, to mu kuma sai a bar mana wannan.
Sai ku yi ƙoƙarin yadda za a yi ku ga za ku samu mutum.
Sosai. Kaga yanzu a kamar yanzu haka a can civil engineering, 50% na lecturers ɗin 'yan Najeriya ne. 50% 'yan Najeriya ne. Akwai 'yan Zaria guda biyu, ɗan Jega, Kebbi kenan, akwai 'yan da Lagos da Ogun da kuma ɗan Katsina. 50%. Kuma bayan nan akwai 'yan Najeriya kaca-kaca haka a dai wasu a computer science da kuma dai electrical engineering da kuma wasu departments sosai.
Alhamdulillah. To dakta, kasancewan ka fara karantarwa a Najeriya, gashi kuma har ka tsallaka wata ƙasa ma ka zama HOD, ya kake kallon ingancin karatunmu na nan cikin gida da waɗannan ƙasashe su kuma?
To, ingancin karatun yanzu zan kasa shi gida biyu. Zan kasa shi daga under, okay, secondary school, undergraduate wato digirin farko, da kuma postgraduate. Secondary school gaskiya muna ƙoƙari ba ƙanƙani ba. Idan za mu kwatanta nasu da namu ne, saboda gaskiya cin WAEC, tunda sai zuwa can sai mutum ya international exam guda biyu. Akwai TOEFL, Test of English as a Foreign Language, America ne ke shiryawa, ETS, Education Testing Service na America. Akwai kuma GRE, Graduate Record Examination, shi ma America ne ke shiryawa. So shi TOEFL ɗin kamar level ɗin shi na WAEC ɗin. To gaskiya mutum ya dage ya iya cin WAEC ɗin nan, gaskiya secondary school foundation da muke samu yana da kyau sosai sosai, fi sabilillahi. To sai kuma mu je mataki na gaba, wato digirin farko.
Digirin farko.
Eh, to nan ne kuma ya danganta da wasu abubuwa, saboda ka san tun ba engineering ba yana da buƙatar labs da sauransu. Lokacin Practicals, lokacin a ABU wasu equipment ɗin tun da aka kirkiro da ABU ɗin aka sa wa'annan abubuwan suke ba a canza ba da sauransu.
Practicals. Har ba a canza su
Amma kuma tsantsagwaron karatun na fundamentals ɗin, asalin abin da ake da buƙata inda za ka ga suna ƙoƙari wajen bayarwa ɗin. Amma kuma saboda conducive atmosphere da ba mu da shi sosai kamar su can, ba ɗauke wuta, ba ɗauke internet, ba kaza. So sai ka ga da mutum ya je ɗin can ya samu wannan atmosphere mai kyau ɗin, sai ka ga ya yi excelling da kyau.
Ya ɗauki abu nan da nan.
Sosai.
Ya yi picking.
Ya yi picking. Ko da a nan kuwa yana yana tangal tangal ne.
Yana tangal,
Exactly. To postgraduate kuma kaga abu ne that has to do with research sosai.
Sosai kuwa.
Research kuma dole a maganin funding, wato kuɗi. Research dole sai da kuɗi.
Sai da kuɗi.
Sai da kuɗi. To mu kuma nan, Allah na tuba, abubuwan ɗan research ɗin namu da student ne suke biya kuɗin test, kuɗin kaza, kuɗin kaza. So suna da limitation sosai na research mu a nan gaskiya. Su kuma can saboda wallahi a lokacin sai ka jami'a ɗaya, budget ɗin kamar KFUPM a lokacin ta fi budget ɗin na Ministry of Education na Najeriya gaba ɗaya.
To kaga ku ya
Budget ɗin jami'a ɗaya, budget ne na jami'a.
Na jami'a ɗaya.
Ta fi na Ministry of Education na Najeriya. To kaga kuwa a project ɗina na PhD, wallahi kuɗin project ɗin ya fi 2 million Saudi riyals. Yanzu riyal ya kusan 400 Naira.
Na Najeriya.
To kaga 2 times 400, kaga that is 0.8 billion Naira project na ni kwara ɗaya.
Ba ƙaramin Project ɗaya Naka kai ɗaya.
Ni ɗaya.
Gaskiya abun ba ƙaramin aiki ba.
Kaga kuwa nan koyo shine ji suna cewa sun biya project nawa, sun kashe biliyan kaza dai da so can suna dage damtse wajen ba da gudunmuwa wajen research.
Gwamnati na shiga.
Gwamnatin suna shiga.
In dai maganar research ne, za su yi duk abin da ya kamata.
In dai Gaskiya suna yi. So shi yasa zaka ga suna fitar da patents kaca-kaca. At a time KFUPM, based on patent, ita ce na huɗu globally rank, Global ranking, based on number of US patents, ita ce na huɗu.
Duniya.
A yanzu kuma recent ranking da suka fitar na QS, ita ce 101 idan an duba komi da komi.
A duka jami'o'in duniya.
Duka Duka jami'o'i. So suna ba da ƙoƙari wajen ganin cewa wajen research gaskiya an yi ta da kyau. To nan ɗin ma gaskiya ana samun canji sosai. Kaga ana fita a yi bench work a South Africa, a UK, a US, a Malaysia. So ne yana taimaka ya expose mutanen mu sosai. ETF ɗin shi ma yakan sponsor mutane su je can su PhD a ƙasashen waje. So yana taimaka ma mutanen mu sosai, suna zama exposed to internationally accepted practices. To a nan ɗin ma locally gwamnati tana ɗan, yanzu kaga a nan ABU an buɗe wani lab, multi-user lab na LNG, sun kashe wajen a lokacin ina jin about $2 million a lokacin aka sa equipment da wanda ake buƙata a different departments na engineering.
Na engineering gaba.
So a nan ɗin ma gaskiya ana ƙoƙari. To haka za ka ga students ɗin suna a nan ɗin suna fitar da patents, tunda patents ɗin Najeriya su ma suna da nasu patents ɗin.
Sosai ma Sosai.
So student ɗin za ga suna yi, suna applying for patent, Nigerian patent. So a nan ɗin ma gaskiya an samu ci gaba sosai. Amma wanda ya je can kaga suna da excellent conducive atmosphere.
Sosai.
Yeah. Sosai sosai.
Suna da wuta, suna da internet, komai lafiya lau.
Kawai abin da ake so kai ta karatu.
Nan ba Kana research kawai za a ɗauke wuta.
Za a ɗauke wuta. Kana tunanin kila cefa ne, kana tunanin za ka sai kayan reagent, kana so abubuwa sun yamu.
Sun yawa.
Sun yawa.
Gaskiya.
Sun yawa, sun yawa.
Ina godiya, dakta. To yanzu dakta, ka gaba ɗaya a cikin dai harkan ilimi. Mu yanzu a Najeriya muna kallon kullum harkan ilimi kamar yana ja baya. Musamman harkan karatu da harkan jami'o'i. Don kafin mu fara wannan program ɗin, muna kallon ma mu a Najeriya ma jami'o'in sun yi kaɗan. Wadda muna tunanin kila jami'o'inmu ba su wuce 100 ko 200 da wani abu ba. Za ka samu kila a wata ƙasan kila suna da jami'a guda 1000. To ta yaya za a yi mu ma mu zo mu shiga sahun irin waɗannan ƙasashen da za a rinka gasa da mu a duniya? Wani abu, wasu hanyoyi ne kake ganin za a bi a inganta ilimi da za mu shiga irin waɗannan ƙasashen?
Kaga na farko, muna asali gaskiya muna ci gaba a karatuttukan a harkar ilimin, muna samun ci gaba sosai, duk da yake akwai wasu challenges. Ka san komi sai ka samu ƙalubale, exactly. Amma idan ka tara ka ɗebe, za ka ga cewa gaskiya muna samun ci gaba sosai. Bari in baka misali ɗaya. Ɗazu na ce 2014 da na kammala babu jami'an Najeriya da ta shiga global ranking na kamar QS ko Times Higher Education ko ARWU ko Shanghai ranking kwata-kwata. Amma a yanzu kuwa akwai jami'an Najeriya kaca-kaca da suka shiga kamar a ce top in ce 600 ko 800 ranking na THE, Times Higher Education. Akwai Covenant University, Unilag da kuma ina jin Uniben da kuma wasu da zaka ga har state university na Najeriya yanzu suna shiga. To kaga wannan ba ƙanƙanin ci gaba bane.
Gaskiya ne.
Ci gaba ne sosai. Kuma kamar yadda na faɗa ma, a da idan an yi research ko a jami'a ba wanda yake tunanin wani abu wai patent. In fact mu a da ba a ma san in aka ce patent, mu abin da muke tunani chemist. Patent, patent wannan abin ba a tunanin wai kirkiran wani abu na taimakon al'umma da zai kawo ci gaba.
Ba a tunanin
Yanzu kuwa ko a department na water resource environmental engineering a nan, students ɗinmu da lecturers suna producing patents. So kaga ci gaba ne sosai. Suna kuma publication, suna yin publication a kamar abin da ake kira internationally recognized journals irin su ISI da Scopus Index journals sosai. Kuma research ɗin locally ne za a yi shi, amma kuma za su yi shi da ƙarfin da za su iya producing waɗannan journal articles ɗin. To wani nan ci gaba ne sosai. To sai kuma kamar yadda ce akwai ƙalubale. Ƙalubale, kaga secondary school ya kamata ana samun malpractice, exam malpractice ya yi yawa, ya yi yawa.
Dole kaga JAMB yanzu wai sai ka ji wai an ce wai idan za a yi exam akwai wani group na WhatsApp, mutum zai biya 1500 kawai, sai dai a baka duka solution din na paper da zai fito gobe. Mutane su haddace su je su ci A's kawai. JAMB ma haka zaka ji an ce akwai group da ake biya da mutum zai samu solved questions din. Gashi yana Yana kawo mana koma baya, wanda ko a da akwai malpractice, amma yanzu gaskiya Abin yanda nake jin abin ya ta'azzara sosai sosai.
Abin da ke kawo mana baya. Abin ya fi yawa.
Dole a kawar da malpractice. Yawan kuma jami'o'i, eh, haka ne. Yawan jami'o'in yanzu yana karuwa, yanda na faɗa ma ɗazu, kaga America suna jami'o'i sun fi 5,000.
America kaɗai.
America kaɗai. Mu ko nan jami'o'in yanzu kila sun dai kai kila 150, 180 nake tsammani. Nan ɗin ma yana ƙaruwa sosai. Amma kuma ba yawan jami'o'in ba ne
Ne ingancin.
Ya kamata kuma ya kasance karatu ya kasance mai inganci. Kaga su can a Saudi Arabia suna da wani fikira. Sai ya kasance jami'o'in su gaba ɗaya kila bai wuce 30 da yan kai ba. Da na gwamnati da private ɗin, amma sun kakkasa su. Akwai abin da suke kira research universities, wanda ba su wuce kila guda huɗu ko biyar ba.
Biyar ba.
KFUPM tana ɗaya daga ciki. So wa'annan za a ba su gudunmuwa, duk wani abu na research, na ɗaukan postgraduate student, na menene, Za ta ba su.
Gwamnati za ta ba su.
Da kuma teaching universities, su kuma teaching universities su kuma wa'anda za su mai da hankali wajen karantar da undergraduates, wajen producing graduate wanda za su je su samu aiki a ma'aikata, a companies, a industries da wa'annan. To wa'annan ba su mai da hankali wajen research sosai. To mu ko nan sai kasance to akan ƙoƙarin kula da su waɗannan premier universities, wato na farko kamar a ce wanda aka fara yin su, su ABU, UNIBEN, UNN, UI. So kaga su ne premier Exactly.
First university da aka fara yi.
So waɗannan wani lokaci idan za a yi wasu abubuwa kamar centers of excellence, ana ɗan ba su wasu priorities, amma irin waɗannan premier universities ɗin ya kamata a yanzu a ce suna gwagwarmaya da kowace jami'a ne. Ya kasance A ce a duniya tana suna cikin top 200 universities, if not top 100, gaskiya a yanzu.
A duniya.
Wanda a yanzu da muke magana sai dai ka gansu wasu su daga 800 zuwa sama, amma ko aka dai mun ƙoƙari. Amma ya kamata dai mai kyau ya kamata ya ƙara da wanka. In kana da kyau aka ce ka ƙara da wanka.
Wanka, gaskiya ne.
Exactly.
Alhamdulillah. To dakta, a zamanka na can ƙasan, wani irin ƙalubale ne ka fuskanta a matsayinka na wadda ka je karatu ne ka dawo, amma sanadin wani abu ya sa ka zauna? Ka san rayuwar ɗan adam baya raba ƙalubale. Akwai wasu ƙalubale da ka fuskanta?
A can kenan?
A can.
Wato ni duk wanda ya san ni ya san gida ne. Zariyar nan da ka ganta.
Ka ce irin mu ne.
Ba na son fita daga Zariyar nan. Yana ɗaya daga cikin ma abin da ya sa na zaɓi ma ni lecturing, saboda ni na ce ba ma zan zaɓi aikin ma da wai zai fitar da ni, kamar ana transfer, kaga a ce wani
Custom ko police ko ɗan sanda.
Kaga jami'a ko ba sanda za a ce an transfer ɗina daga ABU zuwa wata jami'a in ba ni ne nake so ba. To ina da matuƙan son gida fi sabilillahi. To ɗaya daga cikin babban ni ƙalubale na shine zaman wajen da yanda ka san akan ƙaya ne, akan tsini nake.
Kan allura.
Shi yasa duk wani hutu da na samu, ko sati a da ko sati guda hutu na samu a can, zan zo nan.
Zaka zo Najeriya.
Zan zo Najeriya. To daga baya sai kasance ka san sati guda, saboda tafiya da zaka yi sai ka kashe kamar kwana 2 akan hanya.
Sosai kuwa.
To zaka zo da gajiya, kai ciwo, ka koma. To sai dai kasance dai sati guda na daidai na zuwa, sai dai kamar kwana 10 zuwa dai sati 2 da kuma summer vacation, kamar yanzu wajen za mu samu har wata 2.
Tunda ana aikin hajji.
Sosai, sosai, sosai. So ni gaskiya tun farko da na je can, buri na dama ne PhD ina a can.
Kawai ka dawo.
Kawai in dawo. Buri na kenan fi sabilillah. Ba ni da buri in ƙara ko da kwana ɗaya. To amma na yi final defense ɗina, an tsayar min da albashi, nan ana yajin aiki, ga ni da iyali. To kaga kuwa dole in fara dubawa to ya za a yi.
Gaskiya.
Wallahi abin da ya sa na fara neman aiki a can kenan. To amma to a hankali kuma su abincin can ɗin da na nan, tunda za ka ga yanzu kamar can zan ɗan samu alayyahu, wake da dai wasu abincin gida, saboda ni ko abinci, to su can ɗin ma da dai shinkafa da dai nasu ɗan ciye-ciyen, amma ni ko abinci za ka ga su ɗan fate, su abu local na dai gargajiya.
Na gani.
Ina son
Waɗannan abubuwan.
Sosai. To su kuma can yana dai ɗaya daga cikin dai challenges wanda ni dai Personal challenges ɗina kenan.
Ƙalubalen da ka samu. Rashin gida da waɗancan abincin da baka samu irin na gida.
Sosai, sosai.
Allah ya mana jagora.
Amin.
Dakta, yanzu muna wani zamani ne wanda kusan rayuwar matasa ne. Don yanzu kafin ka ga wani dattijo mai irin shekara 80, 90, sai an bincika, za ka samu 50 ne, 40 zuwa ƙasa, mu muka fi yawa. Kuma muna wani era wadda ga ilimi, to amma ba kaman ba a son yin ilimin, ana son kawai a ci a kwance. Wani irin jan hankali za ka yi game da a dage a yi karatun?
To wannan za mu je wajen skills rather than just degrees kenan. Ba wai na ce kawai a bar karatu kawai a je a yi ta koyon sana'a ba. Amma yanzu dole abu ya sauya fi sabilillahi, yanda muke tarbiyyar 'ya'yanmu dole ya sauya. A da sanda mu muka tashi, za ka ga gida kawai, wannan gidan kila 'yan boko ne, wannan masu sana'a ne, kila teloli ne, wannan kuma kowa Kuma kowa yana rayuwar shi lafiya lau.
Teloli, wannan jima ne.
Wannan 'yan boko ne kawai, boko kawai su suka sa a gaba, ba noma, ba sana'a, ba komai. Wannan kuma sana'a suka sa a gaba. To amma yanzu fi dole sai an haɗa da karatun da kuma sana'a. Kaga da skills
Karatun ba zai yi shi kaɗai ba.
Gaskiya dole sai an ɗauko sana'a. Kuma sana'a, in aka ce sana'a, ba wai ana nufin dole hard skills kamar na okay, ɗinki ko akwai soft skill a yanzu.
Kanikanci, ɗinki
Yanzu kana zaune a gidanka za ka buɗe website, za ka yi kaza, za ka nemi aiki online, za ka yi idan kai a ce computer programmer ne ko web designer ne ko kaza, ga duniyan baje koli nan, ga ayyuka kace-kace da za ka je ka yi subscribing a baka ka yi a biya ka in dollars. Yanzu kuma yanda inflation ɗin nan, gaskiya duk yanda mutum zai samu ana biyan shi in dollars. Da wani seminar da na taɓa yi na Malaysian postgraduate students na University Technology Petronas, lokacin ne kan dole a miƙe a mutum ya increasing his streams of income. So dole yanzu ko ina kake yanzu, in kai karatun, kai lecturing ne, a'a PhD kai, a'a kaza, za ka samu akwai website da yawa da za ka dinga samun aiki.
Da za su rinka baka aiki.
Akwai kuma lecturing kai, a'a ka yi courses kaza, za ka iya packaging waɗannan courses ɗin ka dinga siyarwa online. Kana zaune kawai sai dai kuɗi kawai, alert kawai yana shigo ma kawai daloli kawai.
Yana shigo maka. Kawai ka riga ka tara abunka, wani na nema.
Ka riga kai packaging Wani na nema zai dinga siya. So akwai hanyoyi kala-kala don kuma in koyon sana'a ne, a'a su ɗinki ne, a'a kaza. Yanzu yaran mu dole gaskiya ko suna karatu, yanzu ɗana na farko, ko in ce na biyu, na farkon ya rasu, yana SS2. Na koya, na tura shi makarantar koyon takalmi, yana takalmi, ga takalmi na can da ya ƙera, na sai mai injin yin takalmin gaba ɗaya. Wanda a da yawanci sai dai ce kawai karatu ko kuma sana'a.
Kawai ya je makaranta ya dawo ya ci abinci, an jima ya je islamiyya, gobe ya je boko.
Sosai.
Ana tunanin da ya gama kila zai samu aiki.
Sosai. Na sa shi a web design school, ya iya su HTML, su Python, su kaza, web design, abubuwa sosai yana yi. So kaga duk wannan wasu abubuwa ne. Kuma gashi za a je makaranta, za a zo za a yi islamiyya, yadda dai a je makaranta da makarantar boko ne, islamiyya ne da boko. Ana dawowa islamiyya kuma za a tsaya na yamma. Ana dawowa da kuma islamiyyan dare da kuma za a yi again. So kaga sai ya kasance akwai package ga baki ɗaya. ‘Ya'yana mata su kuma na tura su koyon ɗinki. Su ma sun koyi su web design, sun koyi su HTML. Tun a yanzu suna JS3. Ba sai wai sun kammala ne, a'a sun gama jami'a ko za a fara tunanin.
Za a fara tunanin me za a yi.
Yanzu dole mu preparing ‘ya'yanmu akan cewa ya kamata idan sun gama secondary ya kasance su za su duba, ina so in je in digiri ko kuwa sana'an da na koya ya ma ishe ni, ina so kawai in faɗaɗa ne.
Ba dole sai an yi karatu.
Ba wai dole a ce wai dolen dolen nan digirin nan. Ba wai na ce kada a digiri ba ne, amma yanda ka san ake mai da shi kamar wani dole.
Kwanan nan Kwanan nan an yi rigima da gwamnan Katsina akan irin wannan.
Yanzu in digiri, masu digirin sun yawa. Da PhD a unguwa sai ka ji in kaɗan ne. Yanzu sai ga in PhD ba aiki. Yanzu kuma in ma an samu aiki, yanzu ana ta matsalar minimum wage. Sai ka ga salary gashi nan, inflation sai a hankali. So dole mu sa ma 'ya'yanmu tun suna a ƙanana su karatu kuma su iya sana'a fi sabilillahi. Kuma sana'an nan ba na Sa su ɗinki suka da kuma soft skills na computer, na web design, na AI, na kaza, blockchain duka. Gaskiya yanzu dole sai mun canza tunaninmu akan wannan, fi sabilillahi.
Na godiya da wannan shawarwari da ake bamu. To, dakta, kasancewanka wadda kake zaune a wata ƙasa ba Najeriya ba, amma kana cikin ƙasar Zazzau, ya kake kallon shafin ƙasar Zazzau da kake zaune a can, kuma wani irin shawara ne ko wani gyara da kake ganin ya kamata a yi?
Shafin ƙasar Zazzau, kamar yadda na sani, tana ɗaya daga cikin shafin da kusan ko da yaushe na buɗe Facebook nake dubawa, fi sabilillahi. Zan ga notification, duk da yake ni ina da wani matsala ne zan ce na sanarwar mutuwa.
Ba ka so ka ga sanarwar mutuwa.
To ya zai dole a mutu, Allah na tuba, wai dole a kullum yana ɗaya daga cikin rayuwa, za a wannan, za a yi mai haihuwa, wani kuma rasuwa ne. To dole za ka ga rasuwa da kuma abubuwa masu ilmantarwa, masu amfanarwa kaca-kaca. Fi sabilillahi ina bibiyan ta a duk sanda na buɗe Facebook. A duk sanda na buɗe ta. Kuma ni ina ganin duk wanda da yake Zaria kuma yake da buƙatan ya samu kaman wayarwa da kuma sanarwa na abubuwan da suke faruwa tun ba a Zaria ba, to gaskiya wannan dai shafin, tunda abu ne da nake bin ta shekara da shekaru. Shekara da shekaru, fi sabilillahi. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara yauƙana abin da kuke yi, ya kuma sa muku albarka abin da kuke yi.
To, dakta, a ƙarshe ko akwai wani tambaya ko wani abu da kake so ka faɗa wadda ba mu tambaye ka ba?
To ka ji ko, ina jin komai na faɗa, fi sabilillahi.
To, alhamdulillah. To, masu kallon mu da sauraron mu, kun ga yadda muka tattauna da ɗaya daga cikin taurarin mu na ƙasar Zazzau, wadda malami ne a jami'ar Ahmadu Bello, malami ne kuma a jami'a a can ƙasar Saudiya, wadda har HOD ya yi resigning ya koma kuma aka ƙara bashi, kuma har yanzu yana can, duk da masoyin gida ne, ko da yaushe yana gida. Ku kasance da mu a shiri na gaba da yardan Allah.